Huduban mu akan karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga sha'anin wannan azumi da muke yi na Ramadan da sauran azumi da muke yi na ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, abin da ake nufi da shi azumin kansa shine tsaida rayuwa daga sha'awar da take yi ta wajen ci da sha da mu'amalar jima'i ko jin daɗi tsakanin namiji da mace. Me yasa ake tsaida wannan sha'awa guda uku da makamantansu? Domin rayuwar ta shirya don ta samu arziki na har abada, domin ta tsalkaka ta samu rayuwarta har abada bayan mutuwa. Don haka azumi ma'anarsa shine manufarsa, wato kusantar Allah subhanahu wa ta'ala da yi masa bauta ta hanyar kamewa daga ci da sha da jima'i tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Yunwa da ƙishi suna karya rayuwa daga fisge-fisgenta da kaifinta na zuwa ga aikin shaiɗan. Kuma yunwa da ƙishi na azumi za su tunatar da mawadata halin da talakawa suke ciki na rayuwarsu yau da gobe na zama da yunwa da ƙishi akan rashin wadata da Allah ya bambanta tsakanin mawadaci da matalauci. A cikin azumi za a samu tauyewa ga hanyoyin shaidan a cikin jikin ɗan adam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shaitana yajri min ibni adam majarad dam. Shaidan na da hanyoyin bi a cikin jikin ɗan adam, irin hanyoyin da gudu jini ke gudana a cikin jikin ɗan adam, ba don komai ba don ya kawar da shi daga saiti na bin Allah wanda zai kai shi ga rayuwa ta har abada. To yunwa da kishi suna tattoshe wannan kafofi da shaidan ke bi ya zagaya cikin jikin ɗan adam ya isar da wasu saƙonni na ɓarna da lalatarwa. Kenan azumi na da amfani, yan uwa, ko bai da shi? Azumi na Allah ne. Azumi linzamin masu takawa ne, shi ke jan su daga zuwa ga aikin shaidan. Azumi garkuwa ce ta masu yaƙi da shaidan da ayyukan shaidan. Azumi wurin tirenin ne na masu kusantar Allah, masu da'a ga Allah. Azumi na Allah ne shi kadai a cikin sauran ayyukan ibada, ya keɓanta da haka. Duk ayyukan ibada na Allah ne, amma shi na daban ne a cikin zaman shi na Allah. Mai azumi ba abin da kake gani yana yi a ce yana azumi, illa yana barin wani abu ne wanda zai tabbatar da cewa yana azumi. Abin da yake barin nan shine sha'awar nan ta ci da sha da jima'i. Bayan Allah suna iya hango su gano alamar mutum ya bacci da sha da wannan jin daɗin, amma ba su gano cewa ya bari don Allah. Allah ɗaya ke gano wannan. Wannan shine haƙiƙanin sirrin azumi da ke tsakanin bawa da Allah. Allah kaɗai ya san wanda ya bar wayannan abubuwa don neman yardarsa. To barinsa don neman yardan Allah huwa haqiqatu siyam wa sirri siyam bainal abdi wa rabbil ibad. Shine haƙiƙanin azumi da sirrinsa tsakanin bayi da Allah mahaliccinsu. Azumi yana da wani tasiri mai ban mamaki a cikin tsare gaɓoɓin mutum na zahiri wa'yanga da muke gani, da kuma kare ƙarfin garkuwa ta jiki wadda ke can ɓoye daga shigowar ƙwayoyin cuta da ciruta da rashin lafiya, kuma su fitar da su nan take da izinin Allah, domin wayannan abubuwan suke hana samun ingantacciyar lafiya a cikin gaɓoɓin ɗan adam. Don haka azumi yana cikin mafi alfano da taimakawa ga samun taƙawa ga jikin ɗan adam, ga rayuwarsa. Shi yasa Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka gabace ku, ko kun samu taƙawa. Kenan samun taƙawa shine ƙarshen manufa da shar'anta azumi. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi.
كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فما هي وما هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الصيام؟ فهدي النبي صلى الله عليه وسلم في الصيام أكبر وأعظم وأسهل في النفوس. عباد الله، فمن هديه صلى الله عليه وسلم في الصيام وخاصة صيام رمضان ما يلي: أولا، تأخر فرضه إلى ما بعد الهجرة، وذلك لمشقة فطم النفوس عن شهواتها. ثانيا، فرض أولا على التخيير بين الإطعام والصيام، ثم استقر الإطعام للشيخ والشيخة الكبيرين إذا لم يطيق الصيام. ثالثا، ورخص للمسافر والمريض في الإفطار والقضاء. رابعا، ورخص للحامل والمرضع عند الخوف على أنفسهما أو ولديهما في الإفطار والإطعام فقط، أو مع القضاء في قول، أو هما مع تفريق في قول آخر. وكل ذلك مروي عن إمامنا مالك إمام دار الهجرة رحمه الله، كما في كتاب شرح الزرقاني للموطأ للإمام الزرقاني رحمه الله. ومن هديه صلى الله عليه وآله وسلم في الرقم الخامس في هذا الصيام في هذا الشهر الإكثار من العبادات، الإكثار من العبادات بأنواعها، كمدارسة القرآن تلاوة وحفظا وتعليما وتفسيرا، وكذلك الإكثار في الصدقات والإحسان والصلاة والذكر والاعتكاف وغير ذلك من أعمال البر والإحسان. سادسا، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعجل الفطر ويحث عليه، ويتسحر ويحث عليه، ويعجل الفطر ويحث عليه، ويؤخر ويتسحر ويحث عليه، ويؤخره ويرغب في تأخيره، كما كان صلى الله عليه وسلم يتسحر ويرغب في التسحر بالتمر أيضا. متفق على هذه السنن التي تقدمت. وكان صلى الله عليه وسلم يحض على الفطر بالرطب، فإن لم يجد الصائم ثم بالتمر ثم بالماء. ونهى الصائم عن الرفث والصخب والسباب وجواب السباب، وأمر أن يقول لمن سابه إني صائم، متفق عليه. وفي الرقم التاسع أن من أكل أو شرب ناسيا حقا فلا شيء عليه، وأن الله هو أطعمه وسقاه. وسن الدعاء عند الإفطار: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. وهذا دعاء عبادة، وكذلك دعاء المسألة في ذلك مستجاب. فاسألوا الله لنا العفو والأمن والعافية في الدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bayan Allah, menene karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam game da wannan azumi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin komai shine abin koyi, to musamman ma a cikin azumi da muke cikinsa. Karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin azumi musamman na watan Ramadan ita ce karantarwa da tafi kowace kammala, tafi kowace girma, tafi kowace sauƙi a cikin sauran al'ummomi da manzanni da aka shar'anta musu azumi. Idan mu manta ba, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ba shi kadai ne farkon azumi ba cikin manzanni, an shar'anta ma wasu manzanni da suka gabace shi, to nashi yafi nasu kammala, yafi nasu girma, yafi nasu lada, yafi nasu sauƙi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka karantarwarsa a cikin sha'anin wannan azumi ga ta kamar haka, ko in ce ga wasu kamar haka. Na farko, shi kansa azumin An jinkirta farlanta ma wannan al'umma shi sai bayan hijira, bayan shekara 13 da aiko shi, saboda wahalar da ke cikin tauye mutane daga ci da sha da jima'i a cikin rayuwarsu. Na biyu, an farlanta wannan azumi farko akan ba da zaɓi: in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, ka ciyar da mutum ɗaya a wuni guda, don dai sassauci a cikin wannan al'umma. In ba wannan al'umma ba, wa wanda ya samu wannan sauƙi? Na uku, an yi rangwame ga matafiyi. Na'am, shi wannan rangwame a ƙarshe sai aka bar shi ga tsoho da tsohuwa wayanda suka kasa yin azumi saboda tsufa, su ciyar da mutum ɗaya a kowane wuni, ko kuma mai rashin lafiyan da babu alaman warkewa ga rashin lafiyan, shi ma zai ciyar ne a kowane wuni da ake yin azumi. Abu na gaba, a karantawar manzo sallallahu alaihi wasallam, an yi rangwame ga matafiyi da marar lafiya idan sun ga dama su sha ruwa saboda halin, wato idan ba su yi azumi su sha ruwa, musamman marar lafiya, ko suna iya yi amma da wahala, an fi so su aji, bayan sallah sai su rama. Sannan an yi rangwame ga mai ciki da mai shayarwa a lokacin da suka jima abin da ke cikin cikin tsoro, ko kuma abin da ake shayarwa tsoro zai samu matsala idan aka yi azumi, ko kuma su kansu idan suka yi azumi saboda abin da ke cikin cikin ko saboda shayar da abin da ake shayarwa zai kawo musu tagayyara, sai aka yi musu rangwame su aji azumi, su sha ruwa, su ci abinci. To bayan haka ciyarwa kawai za su yi a wajen maganar wa'insu malamai. Wa'insu kuma malamai suka ce a'a, za su rama ne kawai. Wa'insu malamai kuma suka ce a'a, za su haɗa duka ranko da ramawa. Wata magana aka ce mai ciki ta rama kawai ba ciyarwa, mai shayarwa ta rama ta ciyar. Duka wayannan fatawoyin za ka iya samun su daga sun zo daga Imamuna Malik rahimahullah, kamar yadda ya zo a cikin littafin sharhin Zurqani na al'imamu Zurqani rahimahullah. Yana daga cikin karantarwa manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan wata a yawaita ayyukan ibada da kashe-kashenta, ayyukan alkhairi kamar muraja'an Qur'ani mai girma, tilawarsa, haddace shi, tafsirinsa da bayaninsa. Hakanan yawaitawa ayyukan sadaka, taimakon bayan Allah, taimakon ayyukan alkhairi da kyautatawa ga bayan Allah, yawan sallolin nafila, yawan ambaton Allah, yin itikafi musamman 10 na ƙarshe nashi, da sauran ayyuka na da'a da kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin karantarwarsa game da azumin nan, yana cikin sunnoninsa gaugauta buɗe baki, kuma manzo Allah ya kwaɗaitar akan haka. Sannan kuma cin sahuru, manzo Allah yana cin sahuru, ya kwaɗaitar ga yin haka, ya ce ku yi sahuru, akwai albarka ga yin sahuru. Ko da ba ka iya cin komai, tashi ka ci ko dabino da ruwa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar ga jinkirta sahuru sai can dab da fitowar alfijiri, kama a samu lokacin da za a iya karanta aya 50 kamin alfijir ya keto, minti 10 ko 15 kafin fitowar alfijir. Sunna ne yin azumi, yin sahuru da dabino. Bayan duk abin da zaka ci ka samu dabino, shi ma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar cikin abin da zaka ci lokacin sahuru ka samu dabino ka hada da shi. Kuma wannan hadisi ne tabbatacce. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin karantarwarsa ya kasance ya shar'anta wanda da ya manta mantuwa ta gaskiya, ya ci ko ya sha da mantuwa ta gaskiya, ba abin da ke kan shi na ranko ko wani laifi. Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Kuma abu na kusan ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin addu'a lokacin da mutum ya sha ruwa, ya ce zahaba zama'u, kishi ya wuce, wabtallatil uruq, jijiyoyi sun jike, wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ta tabbata in Allah ya so. Wannan addu'a ce ta ibada aka bautar da mu da yinta. To haka nan ibada ta roƙon biyan buƙata akwai ta bayan lokacin da ka sha ruwa, ka roƙi abin da kake so na duniya da lahira. Kada ku manta yan uwa, ku roƙa muna samun lafiya da zaman lafiya da kuma kuɓuta daga fitinar duniya da azabar lahira.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Allah muna roƙonka ka gafarta muna, ka sa mu cikin yantattu a cikin wannan wata, ka albarkaci shugabanninmu da adalci da jagoranci kyakkyawa, ka kare mu da su daga dukkan talalabiya ta shaidan. Shugabanninmu na mulki, shugabanninmu na addini, shugabanninmu na rayuwa, Allah ka albarkace mu a cikin rayuwarmu da dukiyoyinmu da dukkan ayyukanmu da muke yi. Allah ka sanya mana albarka. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Yaghfiru Allahu li wa lakum. Hadha wa qumu ila salatikum yarhamukum.